Yawwa, a wannan darasin abin da za mu tattauna a kansa shine e-commerce. So a taƙaice dai, duk a inda ka ji an ce e-commerce, ana nufin electronic commerce, wato kasuwancin yanar gizo. Duk a inda ka ji an ce e-commerce, to abin da kawai ake nufi, in short, ba sai ka tsaya kana wani dogon tunani ba. Kawai ana nufin electronic commerce. Shi electronic commerce shine siye da sayarwar kayayyaki a intanet. Shi kenan ma'anarsa. Ma'anarsa kenan siye da sayarwa a cikin intanet. Ana iya amfani da website, mobile apps ko social media. Duk hanyoyi ne na transaction ɗin kayayyaki ko siye da sayarwa, kuma da ana kiransu da e-commerce, wato electronic commerce. Types of electronic commerce: akwai business to business, akwai business to consumer, shine B2C. Shine transaction ɗin da yake wakana tsakanin business da individual consumers wanda za su siya kayayyakin su je su siyar kenan. Example ɗin su shine Amazon da Walmart. Dukansu za ka iya zuwa a matsayinka na mai siyan kaya ka siyar, ka je Amazon ka sai kaya, ko kuma misali kai Amazon suna siya suna siyarwa da mutane. So don haka su wannan su ne type na farko, like business to business. Sai na biyu kai, business to business. Shi business to business online transaction ne wanda yake faruwa tsakanin kasuwa, ɗan kasuwa da ɗan kasuwa. Misali Alibaba da Thomas Net. Sai na uku, consumer to consumer. Shi consumer to consumer online transaction ne between individuals. eBay, misalansa shine a eBay da kuma Craigslist. Sai na huɗu, consumer to business. Shi kuma online transaction ne wanda ke faruwa tsakanin individuals da kuma wanda za a yi wa aiki. Misali shine freelancing. Freelancer shi zai ƙirƙiri kayansa ya siyar da su, ko kuma kai ka je ka ɗauke shi aiki ya haɗa ma kayayyakin. Sannan writing da graphic design duk example ne na consumer to business. So waɗannan su ne types of e-commerce. Duk wani e-commerce, duk wani kasuwancin yanar gizo da yake wakana a cikin tsakankanin waɗannan yake. In dai siye da siyarwa ne, so ko dai business to consumer ko kuma business to business ko consumer to consumer to consumer ko kuma consumer to business. Iyakacinsu kenan hanyoyin da ake bi ake yin e-commerce. To abu na gaba da mu tattauna a kai shine e-commerce models. Models ɗin e-commerce. Na farko akwai e-tailing. E-tailing shine online retail stores. Example ɗin su shine su Amazon da Walmart. Sai na biyu, digital marketplace. Shine kamar kasuwannin digital. Irin su platforms ne wanda suke connecting ɗin buyers, wanda zai siyar da kuma wanda zai siya da kuma wanda zai siyar. Su irin wannan platform ɗin misalan su ne eBay da Etsy. Sai na uku, subscription based models. Akwai inda su kuma sai ka yi subscription, irin platforms ɗin da ake subscription. Misalan su su ne su Netflix da Shopify. Su wannan platforms ne wanda in za ka yi amfani da su, misali in za ka ji waƙa ko za ka kalli wani abu, za ka yi subscription na wata ko na shekara. So kai ma idan kana so za ka iya haɗa irinsu ka dinga samun kuɗi da su. Ko kuma ka ce kana buɗe wa mutane, kana yi mutane subscription, sai su biya ka ka musu. Sai na huɗu, service based models. Su kuma su ne online service such as kamar aikin online kenan, such as consulting or coaching. Su ma idan ba ku manta ba mun yi bayanin su a darasin mu na baya. Idan ba ku manta ba mun yi bayanin su, consulting da kuma coaching na online. Su ne kamar coaching ɗin mutum ko consulting ɗin da guiding ɗin mutum. Duk su ma hanyoyi ne na samun kuɗi a online. Sai e-commerce process. Process ɗin da ake bi wajen Yin kasuwancin electronics. So na farko akwai product search and selection. Farko idan customer ya shiga, zai bincika product ɗin da yake so, sannan zai zaɓa. Idan kuma buɗewa kai, idan kuma kai ka saka kayan, za ka yi finding customers ɗin da za su yi choosing ɗin product ɗinka. Sai na biyu, adding to cart and check out. Za su zaɓi abubuwan da suke so, sannan za su bincika farashin, su duba su gani, sannan za su yi payment process. Sai payment process, akwai matuƙar security payment processing, yana da matuƙar tsaro. Akwai kuma da kuma gateways irin na biyan kuɗi kamar irin su PayPal. So ta nan customer zai duba, in ya duba ya ga farashin, to zai yi payment ɗinsa. In ya yi payment, sannan za a yi order fulfillment, za a yi product a package and ship to customers. Za a yi packaging ɗin product ɗin da customer ya siya, za a tura masa. Sai kuma customer service after and before sales. Za ka supporting ɗin customer ka bayan ya siya kaya da kuma kafin ya siya, saboda gobe idan zai ƙara siya ya ƙara dawowa gurinka. To sai abu na gaba, e-commerce benefit, fa'idojin e-commerce. Na farko akwai convenience. Za ka yi shopping from everywhere at any time. Duk a inda kake za ka iya yin shopping kana zaune a cikin ɗakinka. Daga nan ka je ka yi shopping a China ko a America da wayarka kawai ko kuma da internet connection kacal za ka tafi ka je ka yi wannan shopping ɗin. Sannan kuma na biyu akwai global reach. Za ka samu access to a global customer base. Idan ka buɗe shagonka na e-commerce, za ka samu customer da ba ka taɓa tunani ba daga inda ba ka tunani a duniya, ta ko'ina, ta kowace ƙasa za a iya siyan kayanka, kuma ta kowace ƙasa za ka iya siyar da kayanka. Sai na biyu, cost effective. Akwai reduced cost compared to traditional retail. Idan ka haɗa shi da traditional wannan retail, za ka ga akwai sauƙi. Yanzu misali, idan ka tashi ka tafi Sahad siyo kaya ko wani abu, ka ga na farko za ka yi asarar kuɗin motanka, sannan na biyu za ka iya zuwa ka ga abin ya yi tsada. Amma ko idan kana zaune a cikin ɗakin ka ta wayanka za ka iya duba price, za ka ga price ɗin bai kai wancan wanda za ka je ka siyo a shago na gaske ba. So don haka yana da matuƙar sauƙi, ba shi da tsada sosai. Sannan akwai personalization. Za ka samu tailored experience through data analysis. Za ka samu tatattun bayanai wanda ba wani wanda zai ce ma wai kaya sun ƙara tashi ko sun sauka ko wani abu. Kawai da kanka za ka duba ga farashin. In ka ga dama ka sauri ka siya kafin dala ta ƙara hawa ko ta sauka, tunda shi a waya ne, da dala ake yin komai. Sannan akwai scalability, easy expansion and growth. Idan ka buɗe shagonka na e-commerce, nan da nan za ka ga ya haɓaka. In dai kayan da kake siyarwa ka samu kwastoman da suke siya, so shaf shaf za ka ga ka samu kwastomomi kuma ka samu cigaba, sannan ka samu riba a cikin abubuwan da kake siyarwa. Dama fatan kowane ɗan kasuwa ya samu riba. To sai kuma challenge ɗin da suke cikin e-commerce, wasu ƙalubalen da za ka fuskanta idan ka buɗe e-commerce, in ka buɗe shagon e-commerce ko kasuwar e-commerce. Na farko akwai security and trust. Dole ka tabbatar da security da ka tabbatar da ensuring security transaction. Dole ka tabbatar da tsaron transfer kuɗaɗe and building customer trust. Sannan ka tabbatar ka samar da aminci a tsakanin kwastomominka. Sannan sai na biyu akwai competition sosai. Sabida gaskiya wannan kasuwar e-commerce tana da faɗi sosai. Don haka akwai competition mai girma. Don haka dole sai ka yi ƙoƙari sosai matuƙa. Sai na uku akwai logistic and shipping. Dole a tabbatar da efficiency order fulfillment and delivery. A tabbatar duk wanda ya sai kayansa an mai delivery yadda ya kamata, kar a zo ana saɓa alƙawari. Sai na huɗu akwai return and refund. A handling ɗin customer returns and refund. Akwai kayan da misali mutum zai iya siyan waya ta fashe, dole sai ya dawo ma da ita ka canza mai wata. So.
To shi ma yana daga cikin ƙalubalen da za ka fuskanta a cikin e-commerce. Sai data privacy, dole ka yi protecting ɗin customer data and ensuring compliance with regulation. Idan ka buɗe kasuwar e-commerce, dole sai ka yi taka tsantsan da bayanan mutane, account numbers ne, menene menene, inda suke, address ɗinsu ne, dole sai ka tabbatar ka adana musu shi. To wannan su ne ƙalubalen da suke cikin kasuwancin e-commerce. Sai na gaba, abu na gaba, e-commerce solution shine mafitar wa'innan ƙalubalen da za ka fuskanta. Akwai e-commerce platforms irin su Shopify, WooCommerce, Magento. Su ma wannan ne e-commerce platforms ne wanda za su taimaka maka sosai wajen kawo wannan mafitar wannan ƙalubalen da aka fuskanta. Sannan akwai payment gateway irin su PayPal, Stripe da Square. Su ma za su sauƙaƙa maka wajen ba sai ka ce a turo ma direct ba, kawai a tura ma ta PayPal ko Stripe. Sannan na uku akwai marketing tools, akwai social media, ba sai ka sha wahalar buɗe wani sabon app ba ko website. Akwai social media da aka iya amfani da su, akwai email marketing da search engine optimizing, SEO kenan. Sannan sai na huɗu, analytics and reporting. Za ka iya amfani da Google Analytics ko Adobe Analytics. Sai na biyar, customer service tools, shine Zendesk, Plesk da kuma live chat. Duka wannan platforms ne wanda aka samu fahimtar juna da kwastomominka. Sannan kuma suna da sauƙin amfani, ba sai ka sha wahalar ƙirƙirar website ba ko wata platforms ta daban. So kaɗan kenan daga cikin bayanan da za mu iya yi a e-commerce. Sai mu je darasi na gaba.